بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, 13 ga watan 3 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, jiya mun karanta wani ayan da ya ja mu zuwa ga bayani akan gyaran zuciya da kuma tsarkake zuciya daga cututtukan da zuciya wato takan yi fama da shi, musamman jafaf na zuciya da kasawa na zuciya, da yadda zuciya da ta samu al'irad, ma'ana ya zamanto ta kawu gabarin fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda da ta samu al'idbar, da kuma abubuwan da zai jawo zuciyar mutum ta samu al'iqbalu ala Allah subhanahu wa ta'ala. To mun karanta jiya sufaye suna cewa husnul a'mali nata'iju husnul ahwali wa husnul ahwali min at-tahqiqi fi maqamatil inzal. Kyawawan ayyuka, idan kaga kana aikata ayyuka kyawawa wanda Allah ya yarda da su, to wannan yana nuni zuwa ga husnul ahwal, kyan hali da kyan yanayin da zuciyanka take tattare da shi. Ma'ana idan kaga ayyukanka suna kyautatuwa wajen ƙiyamun layl, tsoron Allah, ibada da tuna mutuwa, to wannan yana nuni zuwa ga abin da zuciyanka take kunshe da shi. Shi kuma husnul ahwal yana cikin at-tahqiqu fi maqamatil inzal, samun tahqiqi, samun tabbatuwa a cikin maqamatul inzal. Menene maqamatul inzal? Su ne abubuwan da Allah Ubangiji yake saukarwa a cikin zuciyan bawa idan Allah Ubangiji ya yarda da wannan bawa. To sai aka ce duk abin da mutum zai samu kansa a ciki zai samu ne ta hanyoyi guda uku. Hanyar farko ya iya zamowa mujahada. Mujahada shine ƙoƙari da dagewa da kuma tsayuwa bijiddiya wajen wato faɗa da ranka, jihadun nafsi kenan. Ranka tana janka zuwa ga sabon Allah, kai kuma kana jan ranka zuwa ga biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda al'insanu majbulun ala su'il adabi wa huwa mutalabun bi mulazamatil adab. Shi mutum kullum zaka gan shi yana cikin su'ul adab, haka yake ɗabi'ansa, jubiliyansa. Amma kuma Allah Ubangiji yana neman ya zamo cikin tamamul adab, ma'ana ya zamo yana da al'adabu ma Allah ta'ala. Don haka dole mutum zai zamanto mujahada shine zai jawo shi ya kawo shi zuwa ga aikin alkhairi, ma'ana mutum yana faɗa da ransa. Na farko mujahada. Idan mutum yana mujahada sai ya samu hal. Shi kuma hali yanayi ne da yake zuwa ma zuciya ba ko da yaushe ba, lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Ma'ana alhalu la yadum, yanayi baya dawwama. Wata rana zaka ji zuciyanka tana cike da imani, kai ka ce wato zaka buɗe ido kana ganin mala'iku. Wata rana da ka ji zuciyanka ka ji ba ka son duniya ma, kana son kawai ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci kuma sai ka ji zuciyanka ya shagala, zuciyanka ya rafkana da sauransu. To wannan abin da yake samun zuciyanka na tsoron Allah ɗin sunansa hal. Wannan kyauta ne Allah Ubangiji yake turo maka na waridatul ahwal, wanda idan wato muka duba maganganun da wasu sufaye suke faɗa, suna cewa wato waridatul ahwal sukan samu zuciya gwargwadon Wato nau'o'in ayyuka da mabambantan ayyukan da mutum yake aikatawa. Waɗannan waridatul ahwal ɗin kuma su ne abubuwan da suke sauka ma zuciya, wanda Allah Ubangiji ya yarda, wanda Allah Ubangiji ya karɓa, wanda Allah Ubangiji ya yi baiwa da shi wa bawa. To a rufe mana wannan ƙofa. Daga ƙarshe kuma sai ya zamo maƙami. Shi kuma maƙami shine an samu ta haƙiƙi, Allah Ubangiji ya yarda da mutum. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai Allah Ubangiji ya yarda da kai, ya baka istiqama. Wannan istiqama din kuma shine mafi tsadan abin da Allah Ubangiji yake bayar ma waɗanda ya zaɓe su, ma waɗanda yake son su, ma waɗanda ya zaɓe su cikin hawasul hadara. To malamai sai suka ce wasu dalilai ne suke jawo zuciyan mutum ta mutu, zuciyan mutum ta samu kasawa, zuciyan mutum ta yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala? Sai aka ce na farko shine hubbud duniya, san duniya. Na biyu tarku zikirillahi, barin zikirin Allah. Na biyu tarku zikirillahi, barin zikirin Allah. Na uku irsalul jawarihi ilal ma'asi, a saki gaɓoɓi su shiga cikin saɓan Allah da kangarewa da rabuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan abubuwa guda uku su ne asbab, su ne dalilai da suke jawo mutuwan zuciya. Na farko son duniya. Idan muka duba, manzon Allah ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahad ma fi aidin nasi yuhibbuka nas. Ka guji duniya sai Allah Ubangiji ya soka, sannan ka guji abin da yake hannun mutane sai mutane su soka. Na farko kenan. Na biyu kuma tarku zikrillahi. Daga lokacin da zuciyanka ya rafkana ga barin Allah, to shikenan zaka bar yawan zikirin Allah. Daga lokacin da ka bar zikirin Allah, to Allah dai saka ma zuciyanka kunci, Allah Ubangiji zai rufe zuciyanka. Shine abin da muka karanta na ayan Alkur'ani jiya da wanda Allah Ubangiji yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka a cikin suratu Taha, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Wanda ya kau da kai ga barin zikirin Allah, to zai yi rayuwa na kunci da bakin ciki da bacin rai. Amma wanda ya koma zuwa ga zikirin Allah, to dai samu waraka na cutukan zuciya, dai samu faɗaka ya tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dai samu magani na damuwoyin da suke damun zuciyansa. To su kuma maganin da suke wanke zuciya su hana ma zuciya mutuwa, na farko shine ambaton Allah ɗin, ko na farko shine az-zuhudu fi duniya, gudun duniya. Ka gane cewa duniya dawara ce, makara ce, khadda'a ce. Duniyar daniyati ma'adinul aqzari, darul fadihati markazul ashrari, darun iza ma adhakat fi yawmiha abkat gadan tabban laha min dari. Ko kuwa abin da ya zo cikin Maqamatul Hariri, ya khadibar duniyar daniyata innaha sharakun rada wa qararatul aqzari. Ya kai wanda ka zake kana neman duniya, to lallai ka san duniya tarko ne na halaka, kuma duniya matabbata ne na wato kazanta. Darun, domin gida ne, iza ma adhakat fi yawmiha, idan ta saka ka dariya yau, abkat gadan, gobe da ta saka ka kuka, tabban laha min dari, tur da wannan gida din. To farkon abin da zaka fara magance mutuwan zuciya, magance ƙasawa na zuciya da kangarewan zuciya shine mene? Shine az-zuhdu fi dunya, gudun duniya. Kar kuma mu zaci cewa gudun duniya shine mutum ba zai bi abin da Allah ya halatta masa ba, ba shi ba ne. Dan manzon Allah subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa zuhudu bi tarkil halal. Zuhudu ba shi ba ne barin halal, sannan kuma zuhudu ba shi ba ne al-israfu fil mal, barnan dukiya. A'a, zuhudu shine wato ka yarda da abin da yake gurin Allah fiye da abin da ya zo hannunka. Ma'ana ka yarda da cewa Allah shine zai baka, ka yarda da cewa duk halin da ka ganka a cikin kunci ko halin da ka ganka a cikin tsananin rayuwa, wannan wani abu ne wanda yake hannun Allah, wanda in ya ga dama, ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hali. Tsakanin kyafcin ido da buɗe ido, Allah idan ya so zai canja hali zuwa wani hali zuwa wani hali. Na uku kuma daga cikin abubuwan da suke magance cutukan zuciya shine suhbatul auliya, Ka yi abokantaka da waliyan Allah, wanda Allah ya ce: wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta, a cikin Suratul Kahfi. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku: na farko wato gudun duniya, na biyu a yin biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala, na uku kuma wato suhbatul auliya, yin abokantaka da waliyan Allah. Waɗannan abubuwa guda uku su ne da su fara ba ma zuciyanka magani. Idan zuciyanka kuma ta samu waraka, to dukkanin gaɓoɓin jikinka da su samu waraka, kuma Allah Ubangiji zai yarda da kai, Allah Ubangiji zai buɗe maka kofofin yarda. A taƙaice wannan shine bayanin da zan yi mana akan abin da ya shafi raya zuciya da ambaton Allah, da kuma nisantan abin da yake kulla zuciya, ya rufe zuciya, ya makantar da zuciya daga son duniya, da kuma sake gaɓoɓi cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma barin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin wani ingantaccen hadisi: ala unbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun min infaqi adh-dhahabi wal waraq wa khairun min an talqaw aduwwakum fatadribuna a'naqahum wa yadribuna a'naqakum, ko fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu ma huwa ya Rasulullah? Qala zikrullah. Manzon Allah ce: ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, ashe ba zan ba ku labari da aikin da yafi kowane aiki cikin ayyukanku ba? Wa azkaha inda malikikum, abin da Allah ya fi karɓa ya fi tsarki a gurin mamallakinku. Wa arfa'iha fi darajatikum, abin da ya fi ɗaukaka darajanku a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul lakum min infaqi zahabi wal waraqi, abin da ya fi muku alkhairi daga ciyar da zinare da ciyar da azurfa da ciyar da dukiyanku. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a anaqahum wa yadribu a anaqakum, abin da ya fi muku alkhairi akan ku je fagen fama ku haɗu da abokan gaba ku kashe su su kashe ku. Sahabbai suka ce: menene ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce: zikirullahi, ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne zuciya yake samun natsuwa. Saboda haka duk lokacin da ka ji zuciyanka ya ƙeƙashe, ka koma ambaton Allah, Allah zai raya zuciyanka. Allah ya ba mu sa'a. Za mu tashi a aya na 52 kenan ko? Wa yaqulu allazina amanu a haula'i?
نعم.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم هبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. الله تعالى يتي: ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم. Muminai wanda suka yi imani, dama a ayan baya Allah ya faɗa mana: fataral lazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna naksha an tusibana da'ira fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Waɗanda a zuciyansu da akwai cuta na munafirci, yusari'una fihim, suna gaggawa, suna haba-haba zuwa ga Yahudu da Nasara da Allah ya ce kar mu riƙe su waliyai. Yaquluna, suna ce, naksha an tusibana da'ira, muna tsoron kar wani musiba ya same mu, wanda in wannan musiban ya same mu ko kuma duniya ta juya wata rana an zo an ƙara manzan Allah, an ƙarar da manzan Allah da shi da sahabbansa, ba mu san yadda za mu tsinci kanmu a gurin waɗannan Yahudawan ba. Manzan Allah sai ya ce: fa asallahu an ya'tiya bil fathi, Allah ya yi kusa ya kawo wani buɗi. Wannan buɗin ko shine manzan Allah ya yi nasara akan kafirai, manzan Allah ya yi nasara akan mushrikai, a zo a buɗe garin Makka. Au amrin min indihi, ko kuma wani al'amari daga gurin Allah wanda ya samu Banu Nadir aka kore su, ko Banu Quraiza aka karkashe su, ko aka buga musu jizya, aka ce sai dai su zauna su ba da jizya, idan dai suna son su zauna ba za su bar garin ba. Fa yusbihu, sai su wayi gari, alama asarru fi anfusihim, dangane da abin da suka ɓoye na kyama da munafurta Da makirci ga manzon Allah da sahabbansa, sai su wayi gari nadimina, suna masu nadama saboda abin da suka ɓoye a zuciyarsu. Wa yaqulu allazina amanu, muminai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, wanda ba su shiga layin munafukai ba, suna cewa a ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahda aymanihim, yanzu waɗannan ne suka rantse da Allah, suka dage wajen rantsuwa, suka yi iya rantsuwansu suna rantse muku, innahum lama'akum, cewa suna tare da ku. Ayya, wannan taubihi ne, istifham ne na taubih, ma'ana suna muminai suna nuna wani irin asara ne ya sami Yahudawa da Nasara bayan abin da ya same su, wato ya samu Banu Nadir da Banu Quraiza. Suna ce yanzu waɗannan ne, suna nuni zuwa ga munafukai kenan, su ne waɗanda aqsamu billahi, suka rantse, suka dage wajen rantsuwa, jahda aimanihim, iya rantsuwansu, suna ce innahum lama'akum, suna tare da ku. Ai ƙarya suke. Habitat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya ya rushe. Fa asbahu khasirin, sai suka wayi gari suna masu asara. Ba wani bala'in da ya shige a ce mutum ya zauna da manzan Allah, amma kuma zuciyansa bai fahimci manzan Allah ba. Wata irin zuciya ce wannan a ce ta zauna da manzan Allah, manzan Allah da shi ne hankula suke samun shiriya, amma kuma hankali ya zauna da manzan Allah amma bai samu shiriya ba. Wa iza dallatil uqulu ala ilmin fama za taquluhu nusaha'u. Idan a ce hankali da iliminsa ya ɓace, bai gane manzan Allah ba, to menene za a ce, wani nasiha za a yi wa mutum? Waɗannan munafukai sun zauna da manzan Allah, sun yi sallah tare da manzan Allah, amma kuma ba su ƙara komai ba sai asara kullum. Suna tamadi da zarcewa cikin izaya ga manzan Allah da izaya ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji sai ce to waɗannan mutane innahum lama'akum habitat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya ya rushe, domin duk aikin da aka yi shi ba tare da ikhlasin sama Allah subhanahu wa ta'ala ba, Allah bai karɓi wannan aikin ba. Fa asbahu khasirin, sai suka yi asara rasasa rasasa, suka rasa samun imani na duniya, suka rasa samun dacewa a lahira, suka rasa samun haɗin kai da zamantakewa da manzon Allah cikin amana. Sannan gashi kuɗin masu rasa ku, domin yau Banu Nadir an kore su daga Madina, Banu Quraiza su kuma an karkashe wasunsu, kuma an ce idan dai suna son su zauna sai dai su zauna akan da suna bayar da jizya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya raba mu da munafirci, Allah ya raba mu da munafirci. Zaka ga mutum idan Allah zai jarrabi bawa, idan Allah baya son mutum, sai Allah ya bar mutum ya yi ta makirci da munafirci kullum, yana tsammanin da wannan makircin da wannan munafircin da su zama masa mafita. Mutum ya zauna kullum a tsakanin mutane, ya ɗauki maganan wannan ya kai gurin wannan, ya ɗauki maganan wancan ya kawo gurin wannan, ya zauna zulwajahain, wanda manzon Allah ya ce zulwajahaini la yakunu inda Allahi wajihan, wanda yake zama da mutane da fiska biyu, to Allah baya fiskantansa, bai da kima a gurin Allah, baya da alfarma a gurin Allah. To amma wasu suna ganin da wannan wato raba kafa ɗin da shine da su iya cin abinci. Shi kuwa munafiki a duniya baya samun sa'a, sabila da shi kullum yana gina al'amarinsa ne akan kiyayya da wanda Allah ya musu ni'ima. Shi kullum yana tsammanin idan ya zaya da gaskiyarsa ba zai yi nasara ba, don haka Allah sai ya bar shi yayi asara a duniya, ya rayu babu rabo, sannan ranar lahira ma ya tashi cikin zirin munafukai. Allah ya tsare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه Azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, wanda yayi ridda, ko ku ahlul Madina sun karanta da man yartadid minkum an dinihi, wanda yayi ridda ya bar addininsa, ma'ana yuhibbuhum, wanda yake son su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suke son Allah din. Azillatin alal mu'minina, suna masu tausasawa da jin kai zuwa ga muminai, a izzatin alal kafirina, suna masu tsanantawa ga kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, suna yin jihadi domin Allah. Wala yakhafuna laumata la'in, ba su tsoron zargin mai zargi, kamar yadda munafikai suke yin yaudara saboda suna tsoron wato an tusibahum da'ira, kamar yadda Allah ya faɗa mana a baya, suna cewa naksha an tusibana da'ira. Wala yakhafuna laumata la'im. Zalika fadlullahi, wannan matsayin da Allah ya ba su ƙwaya shida, wanda Allah ya faɗa yuhibbuhum na farko, wa yuhibbunahu na biyu, azillatin alal mu'minina na uku, a izzatin alal kafirina na huɗu, yujahiduna fi sabilillahi na biyar, wala yakhafuna laumata la'im shine na shida. To wannan matsayi manya-manya da Allah ya ba su, zalika fadlullahi, wannan kyauta ne fa daga Allah ya ba su. Yu'tihi man yasha, kuma Allah yana bayar ma wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne, kuma Allah Ubangiji shine masani. To a nan aka ce wannan yana daga cikin ayoyin da suke bayani akan abubuwan da sai daga baya suka faru, ma'ana labarin gaibu da Allah ya bayar. A zamanin manzon Allah ba a samu waɗanda suka yi ridda ba, amma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin Sayyidina Abubakar, sai kawai da yawa daga cikin sahabbai, da yawa daga cikin wasu wanda suka yi imani, ko ba dan ce sahabbai ba, da yawa daga cikin musulmai sai kawai suka yi ta yin ridda, suka yi ta yin ridda, sai da ya zamanto kashi 70 ko kashi 60 cikin musulmai gaba ɗaya sun yi ridda, sun bar musulunci, saura 'yan kaɗan. Wanda suka yi ridda kuma sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suka yi ridda gaba ɗaya suka bar addinin, suka ajiye addinin gaba ɗaya, suka ce sun fita daga musulunci. Sannan kuma da akwai wanda suka yi ridda suka ce su da su yi sallah, da su yi azumi, amma ba za su ba da zakka ba. Su zakka dama wa manzan Allah suke kaiwa, amma tun da yanzu manzan Allah ya yi wafati da su riƙe dukiyarsu. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya ce wallahi ba zan bar wanda ya raba tsakanin sallah da zakka ba, yanda Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka. Dan Abdullahi ibn Abbas ya ce ayoyi uku suna da gwami, Allah bai taɓa raba ɗaya da ɗaya ba. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, babu wani biyayya ma Allah da mutum zai yi shi ya ce ya bi Allah bai bi manzan Allah ba, tare suke. Anishkur li wa liwalidayka, ka gode ma Allah ka gode ma iyayenka. Duk wanda ya gode ma Allah ya bi Allah bai bi iyayensa ba, to babu ruwan Allah da wannan biyayyan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sannan kuma wa aqimus salata wa atuz zakka, a tsayar da sallah a ba da zakka. Duk wanda yayi sallah bai ba da zakka ba, to sallansa ba zai masa amfani ba. Sayyiduna Abubakar ya lashi takwabi ya ce duk wanda ya ce shi musulmi ne bai ba da zakka ba, to zan yaƙe shi har sai da a ce suna ba da hancin takalmi, ko da a ce akwai waɗanda suke bayar da igiya wanda ake tufka raƙuma da shi, iqal, da a ce suna bayarwa a zamanin manzon Allah, a yanzu da su hana wannan, to sai na yaƙe su akan wannan abu, in ji manzon Allah, an ji sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shine sayyidina Abubakar ya shirya yaƙin ahlur ridda, aka yaƙe su, aka yaƙi maƙaryata su Musailamatul Kazzab. Shehu Ibrahim yana ce mana Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahdata mashduqi wa rabbi yuhiqqul haqqa yubtilu jiddahu walau sa'a nural haqqi ahlu tazanduqi. Ko to koda a ce wato Sayyidina Abubakar ya ce ko da a ce igiya ne waɗanda ake ɗaura dabbobi da shi suke bayarwa a zamanin manzan Allah, amma yanzu suka hana, to ni kuwa sai na yaƙe su akan wannan.
To shine aka yi yaƙin ahlur ridda da Sayyiduna Usamatu ibn Zaidi da sayyidu duka sahabban manzan Allah, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, duka sun haɗu cikin yaƙan ahlur ridda. Saboda haka Allah Ubangiji da ya ce, ya ayyuhal lazina amanu man yartadda minkum an dinihi, wanda yayi ridda ya bar addini, to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Sai aka ce to nan da Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, wasu mutane ne waɗannan mutane din? Wasu sai suka ce wannan mutanen su ne Sayyiduna Abubakar ne ake magana da shi da jama'an da ya yaƙi ahlur ridda. A cikinsu akwai Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, akwai Sayyidina Usama ibn Zaid, akwai Sayyidina Barra, wanda aka ce a gurin wannan yaƙin ahlur ridda din da yaƙin jama'an Musailama, Musailama ya ɗibi mutane da yawa wanda suka yadda da annabtansa. Sabila da Musailama tun manzon Allah yana raye, wani makaryacin mutum ne ya bayyana, ya ce shi ma annabi ne. Ya turo wa manzon Allah da wasiƙa cewa manzon Allah ya yarda da annabtansa, kuma manzon Allah ya yarda da cewa idan ya yi wafati shine annabi da zai ci gaba da annabta. Manzon Allah ya ce ka yi ƙarya, ce ai baka da rabo cikin annabta, ai da ni aka rufe wannan al'amarin, bayan ni babu wani annabi. Da a ce akwai annabi a bayana da Sayyidina Abubakar zai zama annabi ko Sayyidina Umar, amma babu annabi a bayana. Musailama ya ci gaba da tamadi cikin ƙarya. To a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a zamanin ne aka yaƙi Musailamatul Kazzab da jama'ansa. Ya gina wani ƙaton wato gini, wato ya gina wani waje shinge, ya kewaye shi, ya yi shuke-shuke. Bayan an yi yaƙi, ya ce bayan an gama yaƙi, idan mun kashe musulmai, mun yi galba a kansu Sayyiduna Abubakar, to za mu shige wannan shingen, shine aljannan duniya. Aka zo aka kama yaƙi, aka kama yaƙi. Da farko yaƙi ɗin ya zamo ya yi wani iri. Daga baya aka tura kwamanda shi Albarra'u, wanda shi kwa da ya fita aka samu wani irin nasara mai ban mamaki, wanda aka ce shi Barra ɗin nan kumama ne, ba ƙato ba ne, ba jikinsa ba irin na sadaukai masu ƙarfi ba ne, amma sai tsananin yaji da zafi a gurin yaƙi. Domin aka ce idan ya fuskanci abokan gaba sama da 30,000 jama'an Musailama, in ya fuskance shi sai ya dangana da bayansu sai sake juyowa. Sai da aka ƙarar da su, Musailama da ya ga an ƙarar da jama'ansu sai musu ishara, ya ce maza su shiga cikin wannan aljannan shingen da ya gina musu ɗin, su shiga ciki, su shiga ciki. Aka shiga ciki. Bayan an shiga ciki suka rufe ƙofa, suka rufe gate ɗin. Barra'u sai ya sake ce to ni abin da nake so shine tunda sun rufe gate ɗin, kuma duk lokacin da aka haura katanga sai su harbe mutum da kibiya, ya ce to ku saka ni a cikin kwando ku hurga ni cikinsu. Aka saka shi a cikin kwando aka hurga shi cikinsu. Kafin wato ya samu ya buɗe gate ɗin sun masa sara kaman uku ko huɗu, amma a nan aka samu dama aka ɓalla gate ɗin, aka shigo aka karkashe su. Wannan duka a zamanin Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Shine Allah Ubangiji yake faɗa, ya ayyuhal lazina amanu man yartadda minkum an dini, ya ko wanda kuka yi imani, wanda ya yi ridda ya bar addininsa, wanda ya yi ridda ya fita daga musulunci, to ku sani fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da mutane. Wasu mutane ne yuhibbuhum, wanda Allah yake son su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suna son Allah. Azillatin alal muminina, azillatin ma'ana su masu tausayi ne, masu jin kai ne, kamar ma'ana waqfid lahuma janaha zilli minar rahma. Azillatin su masu tausayi ne alal mu'minina, ba azilla na kaskanci ba, su masu tsananin tausayin mumine ne. Dan a can Suratul Fath ma Allah ya faɗa mana su ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, su masu tsanani ne akan kafirai amma masu tausayawa ne, masu jin kai ne a tsakanin junansu. Azillatin alal muminina a izzatin alal kafirina, masu tausayawa wa muminai kuma masu tsanani akan kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi, suna yin jihadi a tafarkin Allah. Wala yakhafuna laumata la'im, ba su tsoron wani, ba su tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi, wannan falalan Allah ne. Idan abu an ce fadlullahi, to wani abu ne wanda aka baka kyautansa, Ba tare da ƙoƙarinka ba. Wani abu ne wanda aka baka kyautansa ba tare da kayi iktisabinsa ba. Wannan shine falala. Kaman wani wato hadisi na al'imamu Tirmizi ko da aka ce wata ta kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hadiyan kokomba. Kokomban ma 'yan ƙanana ƙanana ne, ba su nuna ba. Manzan Allah da ta kawo masa ba su fi guda biyar ba ko guda shida. Jikinsu ba duk da akwai gashi gashi, alaman ba nunannu ba ne. Manzan Allah da ta kawo masa, shi kuma da ya tashi dai bata tukuici, sai ya cika tafin hannunsa da zinari sai ya bata. Kaga tukuicin da aka bata ba tsadansa ba tsadan abin da ta kawo ba ne. Falala kenan. To duk abin da Allah Ubangiji zai baka wanda wannan abun ba ƙoƙarinka ba ne, wannan shine fadlullahi. Ka bayar ma Allah naira 1, shi kuma Allah Ubangiji ya baka kyauta gwargwadon girmansa. Ko shine abin da suke cewa, idan Allah Ubangiji yana son mutum, Allah sai ya dubi mutum da rahamansa. Idan Allah yana fishi da mutum, sai ya dubi mutum da adalcinsa. To idan Allah ya dube ka da rahamansa, duk girman laifinka a gurin Allah, to wannan laifin ba komai bane inda ya dube ka da rahamansa, sabila da rahaman Allah ta fi yawan laifin. Idan kuma Allah ya dube ka da adalcinsa, duk ƙanƙantar laifinka to babban laifi ne, sabila da Allah ya dube ka da adalcinsa. Saboda haka kullum Allah idan zai auna wa muminai, yana auna musu ne da mudun da ba da irin mudun da suka auna ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ka bayar da ƙwaya ɗaya a baka guda miliyan. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne, Allah masani ne. Za mu daɗa ɗaukan wasu abubuwa a cikin wannan aya. Na farko, wato duk abin da mutum zai tsaya na wannan addinin, to zai yi ne don ya amfani kansa, ba zai amfani Allah ba. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ya ku mutane, da na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljaninku za su haɗu a zuciyan wanda ya fi kowa tsoron Allah, to ba su ƙara Allah da komai ba. Walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki shay'an. Da na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljaninku da su haɗu a zuciyan wanda ya fi kowa fajirci da fasikanci, Allah ya ce ba da su rage komai daga cikin mulki na ba. Shi yasa a can cikin suratu Ali Imran Allah yake faɗa mana: wa ma Muhammadun rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fasayajzi Allahu ash-shakirin. Allah ya ce Annabi Muhammadu annabi ne cikin annabawa, kafin sa akwai annabawan da suka zo kuma sun rayu, sun mutu, sun koma ga Allah. Don haka annabi ma kaman yanda ya zo, shi ma kaman sauran annabawa ne, yanda yake raye to wata rana da ya zamo babu shi. To yanzu ku idan yanzu manzon Allah ya mutu ko aka kashe manzon Allah, da ku juya ne ku bar musulunci ku yi ridda? Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya ya bar musulunci, falan yadurra Allah shay'an, ba zai cuci Allah da komai ba. Sayajzillahu shakirin, Allah zai saka wa masu godiya, Allah zai saka wa masu tabbata. To a nan za mu ga duk abin da ka yi na addinin musulunci, kanka za ka amfana, ba Allah za ka amfana ba. Kanka za ka amfana, ba manzon Allah za ka amfana ba. Sannan za mu daɗa fahimtar Allah Ubangiji yakan zaɓi wasu ya musu kyautan soyayya. Kun san soyayyan Allah ya fi komai tsada. Ko aljanna ba ta kai soyayyan Allah ba. Meye yake tsakanin manzan Allah da Allah wanda ya zamo ya buwayi kowa? Manzan Allah ya fi kowa, shine mahabba. Shi manzan Allah habibullahi ne, masoyin Allah. To wannan soyayyan ita ce mafi tsadan abin da Allah in ya baka to ka shige komai. Dan idan muka duba ruwayan al'imamu Muslim na bayan an kai 'yan aljanna aljanna, an kai 'yan wuta wuta, ƙarshe mai Allah ya ce zai ba ma 'yan aljanna wanda wannan abun ya mafi aljanna?
Shine ridwanullah, halaltu lakum ridwani falan asqata alaikum abadan, na yarda da ku, ba zan yi fushi da ku ba har abada. To ridwanun min Allah akbar. To soyayyan Allah nan da Allah ya ce yuhibbuhum, yana son su, wa yuhibbunahu, wannan kyautan girmansa ya kai girma, girmansa ya kai girma. Allah na son ka, kai ma kana son Allah. Kun san a sahabbai wanda Allah ya masa wannan kirarin, manzon Allah ya masa wannan kirarin, Sayyidina Ali ne. Kuma duk sahabbai sai da suka yi gibda akan wannan kyautan. Lokacin Khaibar an tura sahabbai daban-daban, kowa ya je ya dawo, ba a samu an yi galba akan kafirai ba. Manzon Allah sai ya ce to gadan u'udir rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Ya ce gobe kam zan ba da tuta ma wanda yake son Allah, Allah ma yake son sa, yake son manzon Allah, manzon Allah ma yake son sa. Sayyidina Umar su suka dawo, sun je sun dawo, ba a yi galba akan kafiran ba. Sayyidina Umar ya ce mun sha wahala, ya ce amma wannan kirarin da annabi ya yi washe gari hal ɗigilgil muke yi, muna ɗaga kanmu sama, ba mu taɓa kwaɗayi shugabanci ba sai wannan rana. Muna jiran mu ji annabi ya ce mu zo mu sake komawa. Annabi sai ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina sayyiduna Ali? Sai aka ce yana gida ya Rasulallah, idansa yana ciwo, bai da lafiya. Annabi sai ya ce arshiduhu, ku je ku zo da shi. Malamai suka ce tun da kaji annabi ya ce a zo da shi, to ciwon idan nasa ya kai ga ba zai iya zuwa da kansa ba ma, sai an riƙe shi an masa jagora. Aka zo da shi. Annabi ya kalle shi ya ce to yau kai za ka riƙe tutan nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce idona ya Rasulallah. Kawai manzan Allah sai ya tofa yawo a idan. Wa aliyun lamma tafalta bi ainihi wakiltahuma ma'an rabda'u. Annabi sai ya tofa yawo, sai idan suka buɗe garau. Kun san Sayyiduna Ali bai koma gida ba, doki kawai aka kawo masa da abin hawansa ya hau, ya riƙe tuta, yana tafiya akan tutan sai ya tuna wani tambayan da ke so ya yi wa manzan Allah, amma saboda tsaban zuciyansa ta ɗauki himma ba zai iya juyowa ba. Yana gudu akan doki, ya ɗaga murya yana ce akan me zan yaƙe su ya Rasulallahi? In yi ta yaƙansu har sai me? Annabi ya ce qatilhum hatta ya ƙulu la ilaha illallah. Ka yi ta yaƙansu sai sun ce la ilaha illallah. To wannan ana ƙirga shi cikin mazaya, cikin darajojin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To amma waɗannan mutane da Allah yake musu kirari a nan wajen, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, da zo da mutanen da yake son su suke son sa. Sai aka ce wasu mutane ne daga Yemen, daga kabilan Absha, daga wasu Ashja da wasu kabilu na Yemen, wanda su ne suka zo suka karfafi Sayyiduna Abubakar. Aka yi ta gwabza yaƙi sai da aka yi nasara akan waɗannan ahadun ridda, aka yi nasara akan jama'an Musailama da waɗanda suka ƙi su bayar da zakka da sauransu. To kaga anan za mu fahimci kyautan Allah shine mahabbatullah. Shi yasa a ƙarshe da Allah ya gama lissafowa sai ya ce zalika fadlullahi, wannan kyauta da aka musu daban-daban, wannan fa kyauta ne daga Allah, kuma wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masani. Na'am.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. إنما وليكم الله, إياكا مجبنشنكو شيني الله. Allah a baya da ya ce kar ku riƙe su waliyai, ya ayyuhal lazina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya'a ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To sai Allah yake faɗa su fa muminai waliyuhumullahu wa rasuluhu, majibancin su waliyun su shine Allah. A can suratul Bakar mun karanta Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila az-zulumat. To anan Allah sai ya sake cewa inna ma waliyukumullahu, iyaka Allah shine majibancinku, wa rasuluhu da manzon Allah, wallazina amanu da waɗanda suka yi imani.
Allazina yuqimuna salata, wanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suke bayar da zakka, wa hum raki'un, suna masu ruku'u, suna masu sujuda. Anan Allah yana nuna mana alwalaya, ma'ana wilayan da mutum zai bayar ma Allah ne da manzon Allah da muminai. Duk wanda ya fita daga cikin zirin Allah da zirin manzon Allah da zirin muminai, to ka barranta da shi. Duk wanda ya rabu da Allah, kowaye, duk kusancinka da shi, to ka ƙyale shi. Duk wanda ya rabu da manzan Allah, duk kusancinka da shi, ka ƙyale shi. Duk wanda ya rabu da muminai, to dama Allah ya ce nuwallihi ma tawalla. Duk wanda ya rabu da wannan karafkan, ya rabu da Allah, ya rabu da manzon Allah, ya rabu da muminai, to Allah Ubangiji zai jibanta masa abin da zai jibanta masa, abin da ya ɗauko ma kansa na bala'i, Allah zai bar shi da wannan abu. To ku dai waliyinku shine Allah da manzon Allah da wanda suka yi imani. Su waye suka yi imanin nan? Allazina yuqimuna salata, wanda suke tsayar da sallah. Da aka ji Allah duk lokacin da zai yi sallah sai ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haka ne? To idan Allah zai magana akan sallah sai ya ce yuqimuna, sabila da sallah tsayar da ita ake yi, lizimtanta ake yi, ba wai yin ta ake yi ba. Allah bai ce yu'adduna salata ba, sai ya ce yuqimuna. Sabila da iqamatu sala shine ka tsayar da sallah a lokutanta, ka yi sallah kamar yadda manzon Allah ya karantar da sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya zamanto waɗannan salloli guda biyar ka samu iltizam, dan tun daga kan sallah da ka ga yadda Allah ya nuna wa ɗan adam yadda ake iltizam. Lokaci kaza, inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta. Lokaci ne standard aka bayar na wannan ibada. Dan haka kana rafkana gabarin wannan lokacin, to kai ba muqimus salat ba ne, ba mai tsaye da sallah ba ne. Shi yasa Allah ya ce fawailul lil musallina allazina hum an salatihim sahun. Azaba ya tabbata ga masu sallah su rafkana gabarin sallah. To iqamatu sala shine waɗanda suke tsayar da sallah su ne wane? Su ne waɗannan muminan, allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'un, kuma suna masu yin wato sujuda. Anan aka ce wannan aya ta sauka akan Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Wani ya zo masallacin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ya ce a taimaka mu, ba ni da abin da zan ci a gidana. Yayi ta magiya, ba wanda ya taimake shi. Sai ya ce yanzu in zo masallacin manzon Allah in gama wannan magiyan ban samu wanda ya bani komai ba. Sayyiduna Ali yana sallan nafila, sai Sayyidina Ali yayi ishara da hannunsa, ma'ana akwai zobe a hannunsa, sai yana ishara akan ga wannan zoben ya ba da shi sadaka ga wannan mai roƙon. Sai aka ce to wannan ayan tana magana ne akan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suke ba da sadaka, wa hum raki'un, suna halin ruku'u. Ma'ana Sayyidina Ali yana halin ruku'u, sai yayi ishara da hannunsa, wannan zobe wato ya bayar da shi sadaka ga wannan wanda ya zo yana tambaya. Haka dai al-Imam al-Qurtubi ya kawo kuma ya fi karfafawa cikin al-Jami'u li ahkamil Qur'an. Amma wasu cikin al-mufassiruna sun tafi akan allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, suna ba da sadaka, kuma in da su ba da sadakan wa hum raki'una, suna kaskantar da kai kaman su da su karɓi sadakan. Ma'ana in da su ba da sadakan ba suna tatawul, suna girman kai, suna jin cewa na baka kai ne kaskantacce, ni ne mai daraja ba. A'a, in da su baka suna baka a zuciyansu suna kaskantar da kai, sabila da kai da ka karɓa kai ne ka taimake su. Wasu sun tafi akan haka. Za mu tsaya a nan insha Allahu, gobe za mu tashi a aya na 56, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu allazina takazu dinahum huzu'an wa la'iban, ko wa man yatawalla Allah wa rasulahu, ko insha Allah da mu tsaya a nan insha Allah, da mu karanta tambaya.
Na'am. ومن يتولى ورسوله. نعم. Na'am. Wannan mai tambaya yana yi wa malam gaisuwa da fatan lafiya.
Na'am.
Tambayarsa shine mutum da yake yawan samun waswasi a cikin sallah ko kuma in yayi alwala ya ji kaman iska ya fita, mai hukuncin alwalansa ko ibadan?
To wanda yake jin waswasi, hakika waswasi wani irin cuta ne wanda mutane da yawa suna fama da shi.
Mutum sai ya yi alola sai ya ji kaman alolan ya karye, ya dawo ya sake yi, sai ya sake jin kaman alolan ya karye, ya dawo ya sake yi, sai ya sake jin kaman alolan ya karye, yayi tai yayi tai, wani ma har abin tausayi. Wani yayi sallah, sai yayi sallah sai kawai sai yana jin kaman ko yayi tusa ne, ko mutum sai ya je ya tsuguna yayi bawali har da ya sa wando sai ya ji kaman ko wani fitsari ya sake ɗiga, sai ya sake komawa ya jika kayansa ya daɗe. To wannan waswasi ne wanda Allah Ubangiji ya faɗa: qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Shedan ne, shedan ne yake sa wannan abu. Ko shedan ya zo zuciyanka sai ya faɗi wani ƙazamin kalma akan Allah ko manzon Allah. Wallahi akwai wanda da dama suka mun tambaya, malam ni ina cikin wani damuwa, sai na ji a zuciya na an faɗi wani alkaba'i, an faɗi wani mummunan magana, sai in rasa yadda dan yi, in yi ta kuka, in yi ta kuka, ko in ji an faɗi wani mummunan magana akan manzon Allah a zuciya na, in yi ta kuka, in yi ta kuka, malam yaya zan yi? To wannan jarrabawa ne. Sannan kuma abin da zuciya ɗan yake saka maka wasu wasin, ai kai baka yarda da shi ba, shi yasa ka damu. Manzon Allah ya ce wanda ya aikata laifi ma ya ji baƙin ciki alama ne na imani. To damuwanka akan wannan abu ma alama ne na imani. Sai dai kawai shawarwari, mutum ya dage da karanta alkur'ani, mutum ya dage da wato kusantan Allah subhanahu wa ta'ala da al-istighraq fi shuhudillahi, ko da yaushe yana jinsa cikin wato muraqaba da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana taimakawa matuka. Dan haka wanda yake jin waswasi a cikin sallah ko yake jin waswasi idan ya yi alola ko wani abu, ba zai yi amfani da waswasin ba, zai yi amfani da abin da ba waswasin ba ne. Ma'ana kawai ka ci gaba da alolanka, shaidan ne. An gane ko? Na'am.
Wannan mai tambaya na cewa shin mutumin da ya zo sallan tarawihi bai tsaya yin shafa'i da wuturi ba yana da sallah?
Wanda ya yi sallan tarawihi bai yi shafa'i da wuturi tare da liman ba, shin yana da sallah? Na'am, sallan tarawihi sunna ne na washe gari suka taru suna jiran, washe gari suka taru suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a yi sallan tarawihi. Sai manzon Allah bai fito ba, suka yi ta jira bai fito ba. Sai da gari ya waye sai suka ce ya Rasulullahi mun taru muna jiran ka fito baka fito ba. Manzon Allah sai ce ina tsoron kar a fardanta muku. To tun daga lokacin sallan tarawihi sai zamo a gida ake yi har zamanin wafatin manzon Allah. Haka a zamanin Sayyidina Abubakar har yayi wafati duka a gida mutum da yayi sallan tarawihi zai koma gida ya je yayi. A zamanin Sayyidina Umar sai Sayyidina Umar ya kwadaitar akan a haɗu a yi jam'i, sabila da wani idan ba a jam'in ba ba zai iya yi ba, kasala zai kama shi. Sai kuwa aka haɗu aka yi jam'i din aka bi liman. Washi gari da ya fito sai ce ni'matul bid'atu hazihi. To sallan tarawihi din tana da kaifiya. Akwai kaifiyan wato raka'a wajen 23 wanda akan haka mazhaban Imamu Malik yake. Akwai kuma kaifiyan yadda manzon Allah yake yin nafila ko ba ma a Ramadan ba. Shine manzon Allah yakan yi nafila raka'a 10, sannan ya kawo shafa'i, sannan ya yi wutiri, ma'ana raka'a 13 kenan. To idan mutum ya zo masallaci ya bi liman, sai ya zama to bai yi wato sallan tarawihi gaba ɗaya tare da liman ba, ya rage wani abu kenan, ya tawaye wani abu ko sai wani uzuri ya kama shi ya fita. To sallan tarawihin sa yana nan bai lalace ba. Shi shafa'i idan aka ce ashaf'u wal wutr, ba wai ana nufin wato iya kawai kai nafila raka'a biyu da kuma ƙwaya ɗaya a ƙarshe ba, haka ba ne. Ana nufin shi dama sallan dare raka'a bibbiyu bibbiyu ake ana sallama. To duk yawan raka'o'in da kai idan ka bi shi da raka'a ɗaya a ƙarshe to kayi shafa'i da wutri kenan. An gane ko? Idan da ka zo kai sallan tarawihi ka kwanta kai bacci, kuma bayan kayi tarawihin kayi ashaf'u wal witr, ma'ana kayi wutri a ƙarshe, ka kwanta kai bacci, sai da daddare ka sake tashi kai sallan nafila, to ana son ka sake yin wannan wutirin. Duk nafilan da ka yi in so 10 da ka sake yi in ka gama, to ana son ka yi wutiri a ƙarshe. Ba kamar yadda wasu suke cewa wutiri kawai idan an yi ba a sake yi ba, a'a ba haka ba ne. Duk lokacin da kai sallan nafila in za ka sake tashi ka yi, to ana son ka sake yin wutiri, sai dai idan alfijir ya keto to nan kuma sai dai raka'atul fajr. An gane ko? To wannan shine yadda Al'amarin yake. Don haka ko wani uzuri ya sa mutum ya yanke ya fita, sallarsa yana nan, sai dai idan ya je gida ya cika abin da bai ƙarasa cika tawan ba. Allah ya ba mu sa'a. Lokaci ya yi ko? Na'am. Saura minti 5. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah, Allah ya saka mu cikin cetonsa, albarkansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai idan da akwai mai tambaya to ya iya gabatar da tambayan tun da mun samu ragowar lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yin shafa'i da wutirin na raka'atul fajri, yin sa a gida da yin sa a masallaci, wanne yafi muhimmanci? Sai kuma shin ɓoye karatu ake ko kuma bayyanawa ake?
Bayyana karatu ake yi, sallar nafilan dare bayyana karatu ake, ba a ɓoye ba, bayyanawa ne ake yi. Sannan kuma shi sallar nafila yinsa a gida ya fi lada. Kowane sallar nafila ma a yi shi a gida ya fi lada. Sai dai wanda kake ganin a gida ba za ka iya yi ba, kamar yadda ake yin tarawihi. Ai tarawihi yana daga cikin wato abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, amma ba a lazumta sai a masallaci ba. Ko Sayyidina Umar da ya haɗa mutane ya ce ni'matul bid'atu hazihi. Daga nan ne ma wasu malamai suka ce da akwai bid'atul hasana, akwai bid'a as-sayyi'a, akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. Domin wannan ibaran da Sayyidina Umar ya ce ni'matul bid'atu hazihi yana nuni akan cewa ba wato bid'a ne bid'a na bata ba, ba bid'atu dalalin ba ne. A'a, wannan bid'a ne wanda an kyautata wani abu ne wanda yana cikin asalin addini, ba wai gayyato shi aka yi ba wanda babu shi a cikin addini din. An gane ko? To raka'atul fajr shi ma yin sa a gida din shine. Idan an je masallaci kuma sai dai tahiyatul masjid. Sai dai kuma idan baka yi a gida din ba, in ka je masallaci sai kai. Dan akwai mazhaban da har biyar raka'atul fajr sun nuna cewa idan da a ce zaka makara ba kai sallan asubahi ba, ka tashi wato to da ka kirdaji, in dai ba rana ne kake ganin zai faɗi kafin ka yi raka'atul fajirin nan ba, to ana son ka yi raka'atul fajr din sannan sai ka zo ka yi sallan subahi din. An gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am.
Riƙe hannu a sallah.
Na'am. Riƙe hannu a sallah sunnan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qabdu, riƙe hannu a sallah sunnan manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ruwayoyi ya tabbata ingantattu, manzon Allah in zai yi sallah yana riƙe hannunsa. Sunna ne na manzon Allah mai ƙarfi. Mu dubi littafin da Maulana Sheikhul Islam yayi, Alhaji Ibrahim Inyas, Raf'ul Malam amman rafa'a wa qabada iqtida'an bi sayyidil anam.
Sallallahu alaihi
Za mu ga bayani yalwacacce akan riƙe hannu a cikin sallah da kuma kasancewansa sunna na manzon Allah, sunna mai ƙarfi ma. Duk da cewa akwai ruwayoyin da suka zo akan sake hannu ɗin, amma ruwayoyin da suka zo akan riƙe hannu su ne ruwayoyi mafi tabbatuwa da mafi ingantuwa. Duk da cewa a mazhaban Imamu Malik sake hannu shine abin da yake mazhaba. To amma kuma wato a ƙa'idansu su malamai, idan muka duba Raf'ul Malam ɗin, farkon abin da Shehu Ibrahim ya buɗe babun da shi, annal a'immata tabarra'u min kulli man khalafa sunnata min aqwalihim wa ara'ihim. Malamai sun yi bara'a akan ka ajiye maganan manzon Allah bayan kaga ta inganta ta tabbata, ka ɗauki ra'ayinsu ko ka ɗauki maganansu. Dan Imamu Malik ne yake da wannan ibarar na kullum minna yu'khazu minhu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabri. Kowa ana ɗaukan maganansa kuma ana ajiye masa maganansa, sai wane? Sai manzon Allah. Saboda haka ba sharaɗi ba ne idan wato malamai suka faɗi magana bai zamanto sharaɗi sai an lizimce ta ba, idan har an samu mujtahidun da suka binciko wani bincike wanda yake tabbatar da tabbatan abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma su ɗin ma waɗanda suke wato yin sadalu suna da abin da suka dogara da shi, wanda shi ma ba abu ne wanda za a yi inkari ba. Wallahu ta'ala a'lam.
wasallam.
Akwai wanda ya ba da takarda jiya, yana tambaya ne a game da hidiman crypto coins da ake yi.
Na'am.
Halaccin crypto a addinin Musulunci.
Tun jiya ya ba da takarda.
Halaccin crypto? Cryptocurrency?
Na'am.
To gaskiya ban sani ba. Eh, gaskiya ban sani ba. Wannan abu ne wadda ai yana cikin abubuwa sabbi wanda da babu su ko? Yawwa, kuma dole sai an koma zuwa ga malamai waɗanda suka kai matsayin fatawa. Domin ba kowa ba ne kawai ana kawo masa tambaya zai ɗala kujeran fatawa ya ba da fatawa. Akwai ilimin da sai mutum ya kai ya ba da fatawa. In baka san abu ba ka ce baka sani ba. In ka ce baka sani ba, ba wai yana nuna rauninka ba ne, yana nuna ka san abin da kake yi ne. To.
To wannan matsala ta crypto, na ji an tambayi Maulana Sharif Ibrahim Sale a kanta. To amma kuma amsan nata ban ji amsan, ko da akwai Majalisul Ifta na Masar wanda suka zauna suka tattauna a kai, amma ban samu amsa na abin da ya shafi matsalan wannan crypto ɗin ba cikakke. Amma dai ni a fahimta na ana kirifce mutane a ciki. Ba wai ina maganin matsalar sana'a a ciki, ana kirifce mutane a ciki. Da aka saka ɗan kuɗaɗenka, shikenan, wanda ya zo ya ɗan fika jari sai ya zuƙe naka. Dan ni a fahimta na kawai wani abu ne wanda wato wal aqwiya dawagitun fara'inatun, masu ƙarfi ne kawai suke tatsa talakawa kawai. Ka ɗan saka kuɗinka da bai da yawa, wani idan ya zo ya saka kuɗinsa da yawa a wani waje, sai a jawo naka a yi zooming ɗinsa a mai da shi wani waje. Ni da hankali na ba zan shiga cikin wannan al'amarin, ko na taɓa shiga amma da ƙyar na gudu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Lokaci yayi. Abin da muka yi daidai, wanda yake da tambaya rubutawa, a rubuta a bayar, a tantance kafin a karanta. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya kara mana san manzon Allah, Allah ya sa Annabi Muhammadu ya cece mu. Maulamu Shek Tahiru Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya amintar mana da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasan mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu, jihar Bauchi, Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya, ya ba mu shugabanni masu tausayi da jin kai waɗanda suke shugabantar mu, Allah ya dafa musu, Allah ya daidaitar da su akan abin da ya dace, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.